Yau ranar Laraba ce a jihar Kaduna, wato ranar da aka bar mutane su fita domin su je su dan sai abinci da kuma magunguna mabukata ga mabukata. To mun shigo ainihin inda ake ce ma Bakin Dogo. Ganin idon ku za ku iya ganin gurin kamar an share, wato babu ainihin al'umma domin a zo a ci kasuwa kamar yadda aka saba. Ganin cewa gwamnatin jihar Kaduna ta riga ta bada doka ko kuma ta ware wa'insu kasuwanni na wucin gadi inda mutane za su je su ci ainihin kasuwanninsu. A daga can bakin titi za ku iya ganin inda ainihin za mu iya cewa jami'ai na bangarori daban-daban na KASTLEA ne da kuma ainihin civil defense inda suka tare hanya domin hana mutane wucewa inda ainihin kasuwanni suke. Wannan ya yi tasiri ƙwarai da gaske gurin hana mutane shiga ainihin kasuwanni domin bin umarni da ainihin ta gindaya na cewa kowa ya tafi ainihin ƙananan kasuwanni da aka buɗe na wucin gadi a ainihin anguwanninsu. Za ku iya ganin mafi yawancin shagunan wannan guri a kulle suke, ma'ana dai ba a fito cin kasuwa na Bakin Dogo ba. Amma duk da haka za mu yi ƙoƙari mu karasa can ainihin tsakiyar kasuwar mu gani yaya lamarin yake. Babu shakka gwamnatin Kaduna ta ɗauki ainihin kwakwaran mataki gurin ganin cewa al'umma ba su je ainihin kasuwanni ba domin ainihin sayayya kamar yadda aka saba. Wannan za mu iya cewa matakin da gwamnati ɗauka za ta tilasta wa mutane su ainihin halarci kasuwannin anguwanninsu na wucin gadi da aka ainihin buɗe. Domin a har yanzu dai mun shiga tsakiyar ainihin kasuwan Bakin Dogo, inda muka ga mutane a zazzaune, kuma ga mutane suna tattaruwa zuwa kasuwan, amma kuma babu su da abin da za su saya, domin mun zanta da wa'insu inda suka shaida mana hakan. Yau ga shi an ce rana ne da aka buɗe domin a je a ɗan kasuwa haka ɗan sai abin da za a ci.
Eh, wallahi.
To kuma gashi na ku shigo kasuwan babu kowa.
To shi ai ba mu sani ba.
A'a.
Yanzu nan za mu je mu dan siyo dan abubuwa ne.
Wanda daga wani anguwa kika zo?
Wallahi tun daga anguwar Rimi.
A'a. To amma an ce akwai ƙananan kasuwanni da aka buɗe, me yasa ba za ku ci kasuwa na anguwan ba to?
To mu ina mu ai ba mu san nan din ma babu ba kwata kwata.
To amma ana ta faɗa a rediyo cewa kowa ya zo na anguwan shiga kasuwa an buɗe, yanzu kiga kasuwan kowa kamar an share, babu kowa. To yanzu ya za ku yi to?
Za mu je mu can sai mu zagaya ba.
Za ku ɗan gwada ku gani? To Allah ya bada sa'a. Good morning. Have you come to the market to buy something?
Yeah, but I can't get anything.
Uh-uh. From where are you now?
From Narayi.
Oh, all the way from Narayi to here. So what are you going to do now?
I don't know. I'm just roaming about to see if.
But it seems that the Kaduna State government has established a temporary market in your area.
But the thing is that we hardly get what we want to buy there in the market.
Like What, what, and what?
Like now me, I sell soap. So for me to get the containers, I have to come to Central Market here to get it. It's not easy.
But if you can Look around, all the shops are closed. So what are you going to do now?
I don't know. Seriously, this is not easy. This is not easy at all. It's not easy at all. Me, to my own suggestion, I think they should allow people selling foodstuffs, like foodstuffs, to sell in the market around us there. But some of the tangible things we need should be.
So you can't find him in Narayi?
I can't find it.
Kana ɗaya daga cikin 'yan kasuwa da suka ɗan kasa kaya kan sayar. Ya kake fuskancin kasuwancinka?
Eh, kasuwanci na ina yin shi lafiya lau, tun da nan da ƙarfe 4 ko zuwa ƙarfe 3 ana sakin hanyar, jama'a su dan samu su dan sarara su shiga su siya abin da su siya.
Ya kake ganin mai da kasuwanni unguwanni haka, ya kake ganin alfanun shiga ire-iren ku?
Eh, mai da kasuwanni cikin anguwa gaskiya yana da ɗan tangarɗa, saboda in ka je ka ga abubuwan da ke faruwa, jama'a cunkushe suke. Yadda suka ce a bada gap, jama'a gaskiya ba sa bada wannan gap ɗin. To kuma muna tunanin kamar cewa wannan makarantun kuma za a iya lalata su daga baya, kuma a ƙara cewa za a ƙara fidda wasu kuɗi a ƙara gyara su. To kaga bai da amfanin cewa a tura mutane wai primary school su ci kasuwansu ai.
Na?
Daga NEPA.
Kuka taka zuwa ina?
Muka zo nan.
Ah, to ma baki san cewa wai an rufe kasuwa yau bane?
Mu ba mu ji ba.
Ana ta faɗa a rediyo cewa kowa ya je kasuwan anguwan shi.
Ba mai rediyo zai ji ba.
To yanzu ya zaki, mama?
Don ba mu samu, za mu koma gida. Allah ya yi mana.
Sai ku je kasuwan anguwan ku kenan ku saya.
Allah ya yarda za mu je.
To Allah ya taimaka.
Kamar da ka nan duka nan 'yan doya ne, wayannan sukan zo su ɗauki doya a hannunmu su tafi su ɗan nemi abin da za su ci. Kwana da kwanaki an rufe kasuwa, Kuma saboda halin yau da kullum dole ne su fito, saboda in sun zauna gidan ba wanda zai ba su, dole sai su fito sun nema su abin nan. Zaka iya ganin su ɗaya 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 haka sun zo domin idan an dan samu koya.
To yanzu ba ba su doyan su kai?
To ina za ka samu ka buɗe? Ko ka je za ka so doyan ma, ina za ka abin nan? Ka ce ka ɗauki doya daga nan ka kai primary, so za su bi ka primary zai sai da doya? Ai ba zai yiwu ba. Inda dai mutum inda ya saba dai nan dai ba inda ya wuce nan dai, nan dai zai tsaya.
To yanzu ba za su iya ɗauka su kai can su sayar ba, kamar su masu ɗaukan goma goma, biyar biyar haka?
Goma goma, biyar biyar, in ma sun ɗauka can ɗin, wa zai saya a can?
Kai me kake so ka ce?
Doya.
Doya. To a nan bakin dogo?
Kwarai kuwa.
To ya na ga kasuwan kamar an share?
Eh to aka ma ka gani.
Ha. To me ka haka?
A.
Wani anguwa kake da zama?
Ina nan ba, ina nan bakin dogo.
To amma kamar ƙananan kasuwanni da aka buɗe, me yasa ba za ku kai kayan gurin ba?
Ya ba mu ba abin nan ne ya an jima.
You have come to the bank?
No.
No, she's going down. Oh, you want to go to the market? But don't you know that the market is closed?
And they said they are giving them another.
There is a lot of security there now. That is why they established a temporary market in your area, mommy.
We go, I go eat. I no got food for us.
From which area you come?
Na Sabo.
Sabo?
Sabo own, they don lock am.
What about the temporary market they established in Sabo?
I don't know. I don't know there. Na here I know.
So may God help you, mommy. Yanzu haka muna tsakiyar ainihin bakin dogo inda muka ga ainihin ga mutane nan dai haka wanda suka samu suka ɗayan shigo gurin. To amma magana na gaskiya shi da mafi yawan shagunan nan duk a kulle suke. Ko da mutum ma ya zo da kayan, to za ka ga babu wanda ainihin zai saya, saboda ga ainihin jami'an tsaro da kuma jami'an san kai, a 'yan sa kai, su ma suna ƙoƙarin ainihin hana mutane shigowa wannan kasuwa ko kuma hana masu kayayyaki ainihin sai da kayayyakin su, domin a bi wancan umarni na ainihin gwamnatin jihar Kaduna cewa kowa ya koma ainihin a kasuwan anguwansu da aka buɗe na wucin gadi. Duk da wayansu zaka ji suna cewa Allah ya sa an cuce su da makamantansu, amma an ka tambaye su ya cuce su, sai dai kuma ka ji dai wani batu. Wani ma cewa shi bai ma san corona ba, bai ma taɓa ganin ainihin wanda corona ta kama ba. Malam, waye cuce ku? Waye cuce ku? Ya gama da ku?
Saka mu cikin wannan yanayi.
To waye sa ku?
To, su sun san kansu ai.
An ce ana fama da corona a duk duniya. Sai kuma ka ce an cuce ku. Corona ce ko ta cuce ku ko wani ne?
Ban taɓa ma jin ta ba.
Ba ka taɓa jin corona ba?
Taɓa ganin mai ita ba.
Allah. To Allah ya kyauta. To haka ne za ka ji al'umma kowa na tofa albarkacin bakin shi dangane da wannan lamari.
Lockdown.
To yaya wannan lamari kuma?
Lafiya lau.
Lafiya lau?
Lafiya lau.
Kuma yana tafiya daidai?
A ina magana?
To ai shi yake tambaya ai.
Ina magana tafiya.
Ga kasuwa kuma ba mutane, ba kaya.
Eh to haka yayi daidai. Muna gudun coronavirus ne.
Okay.
Kasuwa ga ta nan.
To mun gan ku a zazzaune.
Eh to muna bin dokar gwamnati ne. Abinda gwamnati ta ce mu ba mu tsallake ta, muna bin ta gaskiya tsakani ga Allah.
Na'am.
Duk abinda gwamnati ta ce a je makaranta, a je firamare, duk yaran mu da waɗanda su ya cancanta su je sun tafi.
Okay, kun tura su.
Mun tura su, kuma nan muka sa ido akan duk wanda zai tsallako nan gurin. Muna sa ido, ga yaran mu nan suna zagayawa suna dubawa, duk wanda ya buɗe kaya mu akwai doka da za mu mai hukunci.
Sai na ga wayansu da wayansu riguna suna koran mutane cewa kada kowa ya buɗe shagon shi.
Ko mu kore shi a guri ko mu haɗa shi da hukuma, hukuma ta ɗauki aishan wanda za ta yi a kan shi.
Wato kun ba ainihin gwamnatin jihar Kaduna goyon baya akan
To ai mu dama ma tare da Malam Nasiru El-Rufai 100%.
To amma dai a sani cewa wannan ciwo na corona gaskiya ne ba ƙarya ba, tunda an gani a ƙasashe da dama na ainihin duniya da nan kuma Afirka har ma da Najeriya, waɗanda ainihin ta kama kuma wayansu sun rayu, wayansu kuma Allah ya ɗauki ainihin rayuwarsu sanadiyarta. Mafi ala dai shine mutum ya yi biyayya ga ainihin dokoki da gwamnatin jihohi suka sa domin a gudu tare a tsira tare. Rahoton Salisu Umar daga Salinga TV a nan garin Kaduna, Najeriya.